Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي وفق من شاء لخدمة كتابه واصطفى من شاء فجعله من حزبه وأحبابه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwa masu kallon mu, masu bibiyan mu a wannan shiri namu mai taken Mihrabul Qur'an, wanda ya ƙunshi ɓangarori guda uku. Ɓangaren farko, karatun Alƙur'ani mai girma da riwayoyi guda biyu. Riwaya ta farko ta Warsh Annafi min tariq Lazraq, sai riwaya ta biyu ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya. Ɓangare na biyu, bayanin ma'anonin ayoyin da za mu karanta insha Allah ta'ala a dunkule. Ɓangare na uku, bayanin wasu daga cikin hukunce-hukuncen tajwidin su da kuma bambance-bambancen riwayoyin guda biyu. A yau a tare da ni akwai arammomi guda biyu. Na farko aramma a Diya'ul Haq Muhammad Sada, wanda zai mana karatu da riwaya ta Warsh Annafi min tariq Lazraq. Sai aramma na biyu shine Malam Abdulrahman Ahmad Thalith, wanda zai mana karatu da riwaya ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya. A yanzu za mu saurari karatu Alkur'ani mai girma daga bakin Malam Diya'ul Haq Muhammad Sada da riwaya ta Warsh Annafi min tariq Lazraq. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا. إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون. وإن تكذبوا فقد كذب أمم من قبلكم وما على الرسول إلا البلاغ المبين. أولم يروا كيف يبدئ الله الخلق ثم يعيده إن ذلك على الله يسير.
Wannan ita ce riwaya ta Warshi Annafi min tariq Lazraq wadda muka saurara daga bakin aramma Diya'ul Haq Muhammad Sada. A yanzu za mu saurari karatun Alkur'ani mai girma da riwaya ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya daga bakin aramma Abdurrahman Muhammad Thalith. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا. إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون. وإن تكذبوا فقد كذب أمم من قبلكم وما على الرسول إلا البلاغ المبين. أولم يروا كيف يبدئ الله الخلق ثم يعيده إن ذلك على الله يسير.
Wannan ita ce riwaya ta Hafs an Asim min tariqi Shatibiyya wadda muka saurara daga bakin Aramma Abdurrahman Muhammad Thalith. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa Ibrahim idh qala liqaumihi ibudullaha wattaquh, wato kuma shi Annabi Ibrahim mun turo sane zuwa ga wato mutanensa. Kuma ka tuna ya jakadin Allah a lokacin da Annabi Ibrahim yake yi ma mutanensa wa'azi, yana ce masu ku ji tsoron Allah, ku bauta masa shi kaɗai ba tare da kun haɗa shi da wani ba wajen bauta. Shi yasa malamai ma'abota ilimi suka ce wannan ayan da ayoyin da suke biyo mata, wanda za mu ƙara bayani a nan gaba, cewa duka suna da alaƙa da Annabi Ibrahim ne da wa'azin da ya yi ma mutanensa. Ya ce ku bauta wa Allah shi kaɗai, kuma dukan annabawa sun ittifaki a wannan kalima. Wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wannan shi yafi alkhairi gare ku idan kun kasance kuna sani. Innama ta'buduna min dunillahi awthanan wa takhluquna ifka. Lalle kawai dai ku sani abin da kuke bauta masa koma bayan Allah, wato na gumaka, gumakan da kuke bauta masu maimakon Allah subhanahu wata'ala, wa takhluquna ifka, sannan kuna kirkiran ƙarerai, ƙarya, kuna jingina shi zuwa ga Allah subhanahu wata'ala domin son zuciyarku da abubuwan da abin nan shaidan yake muku shifta a kai, wato kuna bauta masu. Lalle a wannan kawai shine abin da kuke, wato wannan ba bauta ba ne, ba ibada ba ne, wato shirka ne kuke ga Allah subhanahu wa ta'ala. Innal ladina ta'buduna min dunillah, wanda kuma kuke bauta musu koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala, la yamlikuna lakum rizqan fabtagu inda Allahi rizqa wa'buduhu washkuru la. Ba sa iya mallaka muku wani arziki, shine la yamlikuna lakum rizqan, ba sa iya ba ku wani arziki wanda za ku ci amfanuwansa a nan duniya ko kuma ranar tashin alkiyama ku samu ceto, ku samu gidan aljanna. Wannan ba za su iya maku komai ba. Ranar tashin alkiyama kowa yana ta kansa, kamar yadda za mu ƙara ganin haka a wasu ayoyi da suka zo bayan wannan. Da Allah ke cewa innal ladina ta'buduna min duni la yamlikuna lakum rizqan fabtagu inda Allahi rizqa wa'buduhu washkuru la. Wato sai ku nemi arziki daga wajen Allah subhanahu wata'ala, sannan ku bauta masa kuma ku gode masa akan ni'imomi da ya maku. Saboda duk duniya babu wanda ya isa ya azurta wani in ba Allah subhanahu wata'ala ba. Inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Haka ma yaftahu Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana in aradani Allahu bidurrin hal hunna kashifatu durrihi aw aradani bi rahma hal hunna mumsikatu rahmati. Haka hadithan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sun tabbata da dama. Da a ce dukkan mutanen da suke duniya za su tattaru domin su amfanar da mutum da wani abu, idan Allah bai nufi ba, ba za su iya amfanar da shi da komai ba. Haka akasin haka, da a ce dukkan halittun da suke duniya za su haɗu domin su amfanar da mutum da wani abu na su cutar da mutum, ba za su iya cutar da shi da komai ba. Wato matukan Allah bai kaddaro wannan musibar ko wannan bala'in za ta same shi ba, babu wanda ya isa wato ya cutar da shi da wani abu. Wannan shine wato madaran tauhidi, tsantsan tauhidi. To shi yasa Allah yake cewa innal ladina ta'buduna min duni la yamlikuna lakum rizqan fabtagu ar-rizqa inda Allah. Asali haka zancen yake. Sai aka gabatar da zarf a nan, Wato asali maf'ulun bihi nan yana zuwa kafin zarf ne. To amma a ka'ida na malaman lugha, malaman balaga, taqdimu ma haqquhu at-ta'khir yadullu ala ahammiyati hadha ash-shay. Da abin da aka gabatar da shi maimakon a jinkirtar da shi yana nuna muhimmancin wannan al'amarin. Wato da Allah ce faftagu inda Allahi rizqa, ana keɓance cewa babu wanda ya isa ya azurta wani in ba Allah ba. Shi yasa aka gabatar da inda Allah ana. Inda Allah ya ce faftagu rizqa inda Allah, sai ya kasance koma bayan Allah akwai wani wanda zai iya azurta wani mutum. Daidai yake da iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idan aka ce me yasa Allah bai ce na'budu iyyaka ba? Saboda hasar ɗin nan da aka fara gabatarwa shi ma duka ɗaya ne da wannan, cewa babu wani wanda ya cancanta a bauta masa in ba wa ba, in ba Allah ba. Da Allah ce na'budu iyyaka, sai kasancewa to muna bauta maka kai, zuwa gare ka akwai wani kenan wanda ya cancanta a bauta masa. Amma da Allah ce iyyaka na'budu, aka fara gabatar da maf'ulun bihi kafin fi'il da fa'il ɗin, wato yana nuna cewa babu wanda ya cancanta a bauta masa in ba Allah ba. Ilaihi turja'un, kuma gare sa ne za a mai da ku baki ɗaya, kamar yadda Allah ya faɗa: kullu nafsin dha'iqatul maut thumma ilaina turja'un, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Ta ukun su, kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna. Za mu je hutu na rabin lokaci insha Allah, yayin da muka dawo za mu ƙarasa bayanin waɗannan ayoyi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wane mutum, maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba.